Nawa ne albashin shugaban ƙasar Amurka? Wataƙila ku yi tunanin miliyoyi ne, kasancewar yana ɗaya daga cikin manyan muƙamai a duniya. A matsayinsa na shugaban ƙasa, ya zama dole ya kyautata ma masu biyan haraji a ƙasar. Joe Biden na samun dala 400,000 duk shekara da dala 50,000 kuɗin alawus. Yana kuma zama a gida kyauta, fadar White House, da ƙarin dala 100,000 na gyaran gida idan ya tare. Akwai kuma dala 19,000 duk shekara na nishaɗi da samun ma'aikata 'yan aikin gida da masu dafa abinci. Ana kuma kula da lafiyarsa kyauta, sannan ya yi tafiya a motar ƙasaita da jiragen sojin sama na Air Force One. Sannan akwai dala 100,000 duk shekara da ba a cirewa haraji don tafiye-tafiye. Amma idan muna duba yawan albashin da yake karɓa kawai, shugaban Amurka ko kusa bai shiga kashi 1% ba na waɗanda aka fi biya a Amurka. Ba a samu ƙari ba tun shekarar 2001. Albashin Biden har yanzu ya fi ninki shida na matsakaicin albashin Amurkawa. Shugaban ƙasa na farko, George Washington, duk da cewa hamshakin manomi ne, ya ajiye albashinsa na dala 2,000 a wata, da a shekarar 1789 kuɗi ne mai yawa. Attajiran shugabannin ƙasar John F. Kennedy da Herbert Hoover da Donald Trump suna sadaukar da albashinsu ne ga mabukata. Idan shugaba ya bar ofis, yana samun fensho duk shekara, a yanzu fiye da dala 240,000, kuma har ƙarshen rayuwarsa.